Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Ya bayan Allah, dangane da rayuwa da muke ciki, ga kunci, ga wahalhalu, ga kuma musibu suna tattasowa a tsakanin musulmai, musamman faɗace-faɗace da kuma ɗaukan makami, wanda yake abu ne mummuna. Da ba don muhimmancin abin ba, ruwa zai sa mu takaita, amma abin ya yawaita a unguwan nan a kwanan nakin nan. Ana ɗaukan makami, ana tsorata mutane, matasa suna faɗa 'yan cikin unguwa. To a ɗan taƙaice, mu sani wanda duk ya kashe wani da gangan, sakamakonsa jahannama, zai tabbata a ciki, Allah ya fushi da shi, sannan kuma Allah ya tanadan masa azaba mai girma. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini karamcinsa da alfarmarsa a gun Allah ya fi Ka'aba. Sannan Allah ta'ala yake nuna mana gushewar duniya gaba ɗaya ita tafi sauƙi a gun Allah fiye da kashe mumini. To da wannan da kuma waɗansu nassosi da suke ƙara gwada mana Allah ya haɗa shirka da kisa, muke kira ga 'yan uwa musulmi, duk wanda ya san ya fara a matashi ya bari, wanda ya san da ɗansa ya ja masa kunne, wanda kuma bai fara ba kar hakan ya bashi sha'awa, tunda abubuwa ne wanda a unguwanni dab da sallan nan wajen 'yan kaba wajen mutum uku an kashe su. Na san wanda ɗansa yana asibiti, na san shi, wasu kuma an kashe. To nan Sharaɗa yanzu abin ya fara tawowa, an yi haka a satin nan kusan sau biyu. To ruwa ne dai zai hana, amma akwai maganganu da yawa. Wanda da shi ya kame, wanda babu shi kar ya fara, wanda yake sha'awa ya daina sha'awa, ba abin yi ba ne ba. Sannan duk wanda ya kashe wani, ko da jama'a ce kana cikinsu, kai ma ka fito da niyya, to fa idan aka kashe ran nan guda ɗaya baka da hujja ka ce babu kai a kisan. Ko kuku 1000 ne aka kashe rai ɗaya, ku dubun ne kuka kashe shi. Shi yasa Sayyidina Umar ya kashe mutum bakwai akan mutum ɗaya, ya ce kuma da mutanen Sana'a sun taru a gun kashe wannan duk zai kashe su gaba ɗaya. Saboda haka idan ka ɗauko sanda ko takobi ko wuka ka fito tare da mutane, wani yayi kisa, kai da ka fito ɗin kai ma har da kai aka yi kisa. Wanda kuma duk yayi kisa ba zai taɓa samun nutsuwa ba a nan duniya, ka'ida ce, saboda kisa akwai kunci a cikinsa. Saboda haka mu yi taka tsantsan, in kunne ya ji jiki ya tsira. Wanda kuma bai ji ba, akwai kuma ba za a bar abin a haka ba, za a yi zama. Idan aka yi zama da masu ruwa da tsaki a ciki, wanda hukunci ya kama za a yi masa. Wanda bai hana ɗansa ba kuma ya hana a hukunta shi, to bai taki gaskiya ba. Amma ba za a bari mu zira ido yadda ake a wasu gurare, muna kallo muna ji ana yin irin wannan abubuwan na tarwatsa mutane da fito da farin ƙarfe ana walwala shi da sanduna. Duk wanda ya san ɗansa da hannunsa tun wuri ya kame, idan ma bai kame ba ta nasiha, to za a ɗau matakai irin na shari'a da shugabanni da masu ruwa da tsaki insha Allah a wannan unguwar. Yanda suka tashi ba dare ba rana sunai, mu ma za mu tashi insha Allah. Za mu kira a yi nasiha, idan ba ta yi ba za mu ɗau duk matakai na shari'a wanda suka dace akan wayannan mutanen. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ibadallah, yaqulu Allahu jalla dhikru: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.